Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. A wannan darasin za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Don kuwa abin da muka yi shine mun farfado da wato ita website ɗinmu da muka shiga suspension, sannan kuma mun ga yadda komai ya wakana. Ina da babban albishir wa ɗaliban wato jaruman Malamin Gida, amma a ƙarshen darasin nan zan bayyana mana wata sabuwar albishir. Amma bari mu ci gaba.
In mun canza tunaninmu, rayuwa za ta canza. Amfanin ilimi shine yin aiki da shi. Kar a bar mu a baya, lokaci na shuɗewa. Da na sani ba ta maganin komai.
Idan muka dubi fuskan na'ura, za mu da cewa ga shafinmu kamar yadda muka baro ta a yadda take kafin nan muka shiga suspension. To, zan so ne mu je mu wani shafin, don kuwa mun yi ta amfani da wato shafin gida. So nake mu zo wato game da mu. Sai dai a game da mu ɗin za mu ga abin da nake so mu yi gyara a kai. Bari mu nufi wannan shafin. Idan muka je wato game da mu, to za mu tar da cewan ga yanda ita fuskan take, tana nan wato asalin na WordPress, ba Divi muka sanya mata ba. Sannan kuma idan muka lura za mu tarar da cewa nan game da mu ne, a sauran rubutun suna nan farare. Don kuwa da muka yi wato ita menu ɗinmu mun sa wato ta zama transparent inda za mu iya ganin abin da ke baya. To idan muka lura za mu tarar da cewa ita wato wannan shafin namu tana nan fara, shi yasa ba ma iya ganin wannan rubutun, domin duk shafin da kake shi ne za ka ga wannan green ɗin ya taho. Don kuwa akwai inda muka seta lokacin da muke yin menu. Saboda haka abu ɗaya ne, ko mu canza wato yanayin launin, ko kuwa ita shafin ta dawo mai duhu yadda za a iya ganin fararen rubutu. Saboda haka abin da zan yi shine zan zo ni nan sai in ce enable visual builder. Idan na zo ni nan, ita Divi za ta kunna wato visual builder ɗin. To kamar da muke iya gani wato ta kawo mana ciwon to ya za a yi, za mu fara wato daga ƙasa kenan, wato daga farko. To kamar kullum sai mu ce eh, mun amince. Idan muka zo mu nan za mu tar da cewan ga ita row ɗinmu. To yanzu bari mu rufe nan sai mu yi aiki da ita wato section ɗinmu. To abin da za mu lura shine muna da ita header, sannan muna da section. To a yayin da kake zuwa wajen section sai ka ga ta ɓace. To abin da za ka yi in ka tarar da kanka irin wannan hali, wayannan wato round ɗin mai cibiya uku sai ka danna, sai ka zo kan nan, wato nan zai nuna maka layers, me ne ya ƙunsa a wannan shafin. Saboda haka da zarar na danna zai fito min da wannan. To kaga ga ita section ɗinmu, don ba za ta kawo mana wannan header ba. Saboda haka muna danna wannan alaman giyan wato sete-sete za ta fito haka. To sai mu zo mu background, sai mu duba wacce launi muke so mu ba wa ita wannan section ɗinmu. Idan muna da hoto da muke so mu sa, za mu iya ɗauko hoto. Idan kuma muna so mu sa launi ne, sai mu sa launi. Misali idan wannan shafin za ta fito baƙa ce, to kaga muna da rubutunmu wato na menu, kaga yanzu ana iya ganin ta yadda ya kamata. Idan kuma muna so mu sa hoto ne, ma iya zuwa nan sai mu nemi hoton da muke da su a wato website ɗinmu, ko kuma mu uploading wata sabuwa. To kamar da muke iya gani iya hoton da muke da su kenan. Bari in zo ne upload sai in nemi wata hoto.
Bari in gangaro nan. Yauwa, misali wannan hoton sai na ce open. Sai na ce upload. To ga hotonmu ta ɓullo. To amma kamar da muke iya gani iya nan ne muna so ta gangaro ƙasa saboda wato yanayin spacing ɗin kenan. Sai mu zo mu ɓangaren design, sai mu zo mu wato spacing. To a nan fa muka fara amfani da padding, za mu ga cewan tana yin a ƙasa. Idan muna son sama da ƙasa zama ɗaya, sai mu danna wannan kacar. To za mu ga cewar a yayin da muke ƙara ɗaya muna ƙara wato dukansu. To bugu da ƙari ma ba sai na cike ba, don kuwa da zarar na ƙara wani abu a nan ya ita da kanta za ta daɗa wato buɗe ita shafin. Saboda haka tunda mun riga mun buɗe wannan shafin, za mu iya rufe nan. In muka tashi nema za mu iya zuwa kai tsaye sai mu danna wannan layers ɗin, za ta ɓullo. To saboda haka sai mu duba a row ɗin nan menene za mu sanya wato game da mu. Idan muka zo munan sashin, za mu iya zaɓen ko mai yanka wato biyu ko kuwa mai yanka uku. To amma ina ganin za mu yi amfani da wannan mai yanka biyu. Kada mu manta masu yanka biyun ma muna da kala-kala. Akwai waƴanda gefe ɗaya ya fi gefe ɗaya. To ya danganci ya kake so ka sanya. Idan har kana da rubutu da yawa sai kake so ka sa hoto a gefe ɗaya, to za ka iya yin haka. Saboda haka bari mu zaɓi a wannan wanda mai guda biyu ɗin ne. To a nan mai guda biyu ɗin, shin me muke so mu sanya? A nan za mu iya duba idan muna da wato rubutu, za mu iya ɗebo rubutu sai mu zuba a wajen. Idan kuma muna da hoto da zai nuna alamun game da mu, to sai mu sa. To yanzu bari mu zo nan image, sai mu sanya image nan. So bari in ɗauki wannan rubutu, hoto mai gilashi da takarda, sai na ce OK. To mun gani, za mu iya rufewa. To tunda mun sanya hoto a gefe ɗaya, za mu zo mu wato nan sai mu sanya rubutu wato game da mu. To bari in zo ni nan sai in sa dummy text. Ina so in sa dummy text kawai zamanto rubutu ne don ba na so mu yi doguwar abin nan. So sai mu zo mu nan sai mu ɗebi wannan. Misali yanzu muna bayyana wa mutane game da mu. Sai mu zo mu nan sai mu ƙara alaman ƙari, sai mu ce text. Sai mu zo sai mu zo nan sai mu ce Control A, sai mu ce Control V. To mun maye gurbin wannan rubutun da wanda dama suke nan. Sai dai kamar da muke iya gani, za mu lura da cewa ya daɗa buɗe wato shafin kamar da na gaya mana. To abin da za mu yi nan gaba domin mutane su iya karanta abin da suke nan a rubuce, sai mu zo mu ɓangaren design, sai mu gangaro ɓangaren text. Zuwa ɓangaren text ke da wuya, za mu iya gangarowa ƙasa sai mu zaɓi farar launi. Sannan kuma za mu iya a ƙara mu ce rubutun ya ɗan kauri kaɗan. Sannan kuwa za mu iya wato abubuwa da dama. Misali idan muna so mu canza yanayin font ɗin za mu iya da dai sauransu. To kamar da muke gani a nan ya nuna mana cewan fa haka za ta kasance idan muka yi saving ɗinta. Sai dai a duk lokacin da kake aiki da shafi, dole ne kana gwada wato matsuka ka cewan wannan shafin in a waya ne ya za a ganta, in a tablet ya za a ganta. Saboda kar ka ga kawai komai za ta zanna laptop, sai an je wato mobile sai a ga abubuwan sun caccanza. To kamar kullum muna da hangen leƙe wato shafin hangen yanayin na'urori da za mu iya amfani da su. Wannan na tablet view ne. Idan muka zo mu nan za mu ga cewan eh gashi nan nan. Sannan ga rubutunmu kamar da muke iya gani a nan. To idan muka zo ɓangaren waya, Ga ta waya a nan, ga shi nan a nan. To idan muka ga komai ya zanna mana, to ba damuwa. Sai dai kar mu manta da cewa idan ka tashi yin wato spacing a nan, za ka iya canza yanayin yadda za a ga spacing ɗin ita laptop daban da kuma ta waya daban. Idan muka koma sashin wato desktop, za mu tarar da cewa in muka zo mu nan, za mu ga is 22, inda nake wato ajiye cursor za mu ga 224. Idan muka zo wato tablet, za mu ga cewa 224. To akwai rata da yawa a ƙasa nan. Idan muka gangaro nan, shi ma kazalika. To ba ma so a ce dukkansu sun zama 224. To abin da za mu yi kawai, za mu zo mu nan. Idan muka zo ɓangaren wato spacing a nan, wato spacing ɗin nan kar mu manta cewa na section ne ba na wato wannan row ɗin ba. To sai mu zo mu ɓangaren seti, kamar kafin in harba zuwa nan za ta ɗauke, sai mu zo ɓangaren layer, sai mu zo mu nan wajen section, sai mu zo mu nan, sai mu ce design, sai mu zo ɓangaren spacing. Kamar da muke gani 224. To idan muka zo mu nan akwai alaman wannan wayar a nan, wato muna so mu yi aiki da responsive kenan, sai mu danna. A yayin muka danna nan sai mu sake danna desktop. Idan muka danna desktop, wato ya nuna cewa ita na'urar ta gane fa yanzu mun zaɓi na desktop ne. Idan muka zo ɓangaren ita tablet, to sai mu canza kamar da muke iya gani a nan, za mu iya rage. Bari mu rage. Idan muka hauro sama nan sai mu leƙa mu gani. To za mu tar da cewa a saman ma ya ragu. Saboda haka sai mu zo ɓangaren ita waya. Sai ita ma mu tabbata cewa mun rage, bari mu rago nata. To idan muka zo tablet 130, idan muka zo mu desktop za mu ga cewa 222 kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ɗalibi ya kamata ka sani, don kuwa tsukar da wato rubutu, hotuna da dai sauransu a kayan na'urori daban-daban, iya yin wannan yana daɗa sa aiki yayi kyau gaya. Saboda haka bari mu rufe nan sai mu koma nan. Wato ni yanda nake amfani da abun nan, so da dama nake amfani da wayata sai in ajiye ta a gefe, in na gama sai in refreshing. To idan muka ga kaman wato nan sashin ya yi mana duhu kuma muna so ita nan wajen ta zama background ɗinta tana nan da haske, za mu iya yi. Idan muka zo mu nan shi wato module ɗinmu gabaki ɗayan, za mu iya zuwa nan wajen content ɗin muka gangaro ƙasa nan dai mun san rubutu ne. Ma iya zuwa nan wajen ita ma background ɗin mu canza ta. Idan muka lura za mu tarar da cewa background ɗinmu na wannan sashin rubutun tana nan baƙa. To idan muka zo mu nan, abin da za mu yi shine bari mu mai da background ɗin ya zama fari. Sai mu gangaro nan ɓangaren text design kenan, a design kenan, sai mu zo mu a text, sai mu gangaro ƙasa sai mu ce su kuma su zama baƙaƙe. To a yayin muka mai da su baƙaƙe za mu tarar da cewa babu tazara a nan gefen. Za mu tarar da cewa rubutun sun matso har dungu. Ina za mu nufa? Spacing ita ce maganinta. Abin da za mu yi sai mu gangaro ɓangaren spacing. To spacing ɗin nan za mu dubi na gefe da gefe ne. So idan muka zo mu a sama ma za mu iya ragewa ko mu ƙara. To idan muka zo mu nan left sai na fara matsarwa, za ka tarar da cewan rubutun sun fara tsorace ma ita dungun, suna zuwa gefe-gefe, suna zuwa nan. To idan muka zo ɓangaren dama shi ma za mu iya haka. To amma in muna so su zama iri ɗaya kawai sai mu zo wannan kacan daidaita wato abin da ke rubuce a hannun hagu ya zama daidai da na dama, sai mu danna wannan kacar. To ya nuna cewa nan gefen pixel 25, nan ma pixel 25.
To idan muka zo sama sai mu ce to sama ma muna so mu rage. Ka gani? Sai ƙasan ma ya zamanto muna so mu rage. Idan muna so ma iya cewa kacar sama da ƙasa. Saboda haka za mu tada cewan hakan ne zai gudana a nan ɓangaren sannan kazalika. To wannan hanyoyi ne kala-kala na sarrafa aikinka daidai da yadda kake so design ɗinka ta zama. To sau da dama in kuma ka ga cewan kai kana so fa ga baki ɗaya nan wajen ta mamaye ta ta dawo fara, to sai ka zo ka ɓangaren ita wannan row ɗin sai ka mai da ko'ina fara. Idan ka zo ka nan sai ka ce content, sai ka gangara ƙasa sai ka ce background. Idan ka zo background sai ka zaɓa fara. To ka ga gabaki ɗayansu sun haɗe. Amma kamar da muka sani cewan a nan gefen akwai babu tazara a gefe. Saboda haka ma iya zuwa nan ita ma sai mu seta, sai mu ɓanzo design, sai mu zo mu spacing, sai mu bari ɗauko wannan don mu ajiye a gefe don mu gani su. Sai mu zo mu nan ɓangaren sai mu ja gefe kamar da muke gani. Sannan za mu iya cewa ɗayan gefen ma kazalika. Duk da cewan akwai rata amma babu damuwa, gara hakan. Saboda haka sai mu duba sama akwai, ƙasa akwai. To wani abin da zai iya baka mamaki a nan shine saboda akwai rata daga nan zuwa nan. A lokacin da ka sa ta a sashin waya, saboda wannan hoton za ta haura sama sannan rubutun nan za ta gangaro ƙasa. Ma'ana ratan da ke nan zai ɗau lokaci kafin a gani a nan. Bari in koma sashin tablet domin mu ga abin da nake nufi. To gashi nan a nan kuma sai zamanto ita Divi ta tsukar mana, saboda haka mun ba sai mun janyo wannan ta hauro sama ba. Amma muka lura cewa za mu ga akwai layi a nan wanda shi yake nuna cewa akwai abin da ya shanye ya haura sama. A da Divi ba su sa wannan abin ba. To amma yanzu sun updating, kuma ni ma na farin cikin haka domin dama ina son nuna mana yadda za mu ɗago rubutun da ke ƙasa su hauro sama. Idan muka zo mu ɓangaren waya sai mu leƙa mu gani, to ina ga komai ya zanna. Saboda haka bari mu koma sashin wato desktop. To duk da cewa mun san nan shafin game da mu ne, amma dole ne mu bayyana wa mutane da wani karin magana a sama nan wanda za a san cewa akwai game da mu. To abin da za mu yi sai mu gangaro nan sai mu rubuta, wato sai mu danna wannan alamun ƙari a jikin ita row ɗin don za ta haifar mana da wata section a ƙasa, sai mu zaɓi mai ɗaya. To don muna so mu sa karin magana sai mu sa text a nan, sai mu control A, sai mu ce game da mu. To bari in koma dan na sa manyan haruffa. Game da mu. To kamar da muke gani a rubutun tana nan, ba a iya ganin ta ne saboda wajen na da duhu. To za mu hauro nan ɓangaren design sai mu zo mu text. To sai mu ce fara domin mu ganta, ga ta nan a nan. To sai mu zo mu nan sai mu ce muna son ta gaɗe-gaɗe, wato bold. Sannan kuma za mu iya zuwa nan sai mu ƙara girmanta. To da shike muna so ta tsaya tsakiya ne, sai mu gangaro nan sai mu ce ta tsaya tsakiya nan. To abin da za mu yi a nan shine za mu ɗauko gabaki ɗaya wannan section ɗin sai mu riƙo ta sai mu kai nan sai mu ajiye a sama. To za mu tada cewan game da mu tana nan a sama, wato ma'ana rubutun kenan. To idan muka yi haka sai mu sake bincika mu ga shin a waya ya zai zama. Ina ga yayi. Sai mu zo ɓangaren nan tablet ne, sai mu zo ɓangaren waya sai mu gani. To kaga idan muka duba a ɓangaren waya rubutun sun yi manya. To nan sai mu zo mu nan layer ɗinmu, sai mu zo mu section. To za mu ga akwai wato row na sama kenan shine game da mu. Don inda za ka san inda muke aiki, da zarar na zo nan za ga akwai ta layi da ta kewaye game da mu. To sai mu zo mu sai mu ce seti, sai mu ce Sizing. Ok, idan muka zo muka ce za mu yi sizing, wato na row ɗin ne, amma ba row ɗin muke so mu amfana ba, amma na huwa sai mu gangaro nan sai mu ce column ɗin ne. Idan muka zo mu column, sai mu zo text ɗin, domin asalin text ɗin muke so mu yi aiki a kai, sai mu ce setting. Idan muka danna setting, sai mu zo ɓangaren design. To sai mu sake zuwa nan, sai mu zo ɓangaren girman. To idan muka zo ɓangaren girman, za mu tadda cewa akwai wannan alamar waya. Sai mu zo mu nan mu ce mun danna waya, nan mu danna tablet, sai mu sake koma mu danna waya. To idan muka gangaro ƙasa, sai mu rage girman, don a waya kan ta yi girma sosai. Kamar da muke iya gani. Idan muka zo a tablet, sai mu leƙa, sai mu ɗan rage. To ita laptop za mu iya barinta yadda take. Kazalika kar mu manta cewa ko da ratan ne, za mu iya zuwa mu ciccanza iya yadda muke so. To idan mun kammala, kada mu manta mu koma nan, sai mu ce save. Idan network bata da ƙarfi, wata ran kai za ka fita za ta ce ma save and exit. Amma idan har dai kai riga kai saving ɗinta, to komai ya zanna. To za mu iya zuwa mu zo mu ƙara wasu abubuwa nan gaba. Bari in ɗan rage girman wannan yanzu. To ina ga hakan yayi. Sai in sake cewa save. To idan ina so in fita kamar kullum, akwai makunnin, wato ita wannan da kuma das ita Divi builder. Sai mu zo nan sai mu ce exit builder. To ya zamanto yanzu haka kowa zai hango abin da muka yi, wato kaga kayan saite-saiten babu. Saboda haka albishir nake son bayyana ma ɗaliban Jaruman Malamin Gida, musamman ma waɗanda suka sayi Divi Theme suka kuma fara gina website ɗin. Na haɗu da wani shahararren ɗan kasuwa ne wanda muka yi hira da shi a waya, kuma sai muka yi maganan yadda abubuwa suke bunƙasa. Sai na ce to a halin yanzu muna yin wato project na gina manhajan yanar gizo. Mun baya wa ɗalibai hanyar da za su gina wannan website ɗin ta hanya mafi sauƙi wajen kawo farashin abin da zai kamata su saya zuwa ƙasa, sannan da nuna musu hanyar da za su saya wajen amfani da naira. To shine ya yi alkawarin cewa idan dai duk wanda suka gina wannan website ɗin, wato tsakanin wata 2 da aka fara, ma'ana in dai har ka gina website ɗinka zuwa watan 12 kuma kana Jaruman Malamin Gida, to za a ba ku tallafin 25,000 kowa. Don na gaya musu adadin kuɗin da za a iya kashewa a inda muke. To abin da ya ce in sanar muku kenan. Saboda haka sai ku nuno min ma'ana a ita, sai ku turo a kuwa description ɗin nan, sai ku turo min domain name da ka saya. Don akwai inda ake duba domain name a san ranar da aka saya. Idan kana so ka sani, za ka zo ka abin da ake kira whois. Dan ta wajen za mu bincika. In ka zo whois domain, sai ka sa kowane irin suna ne. Idan misali idan na ce Arewa, ok, bari in zo ne nan, na zo search ne maimakon whois ɗin, sai mu zo nan whois.com. To idan ka zo ka duk in ka sa misali ka ce arewa24.com, don ni mai yin Arewa 24 ne sosai. To kaga ga Arewa 24 a nan, za ka gane cewa an saye ta ne ranar 2014, sannan kuma ga lokacin da za su expire, kuma za su sake daɗa, wato su sake sayan ma'ana Web hosting ɗin su kenan. Saboda haka idan dai har Allah ya sa kana cikin wayanda suka sayi wannan domain name ɗin, kuma kana Malamin Gida, jaruman Malamin Gida, ka saka mun shi a wannan comment ɗin. Sannan insha Allahu za mu tura maka 25,000. Sannan kuma akwai abubuwa da dama muna bibiya mu ga yadda za a tallafa. Kamar da na faɗa, amfanin ilimi shine aiki da shi. Kada a bar mu a baya. Sannan kuma akwai mutane da dama da za su ci moriyar wannan. Idan har baka saya ba, to sai dai mu ce ai haƙuri. Sannan dai a ci gaba da hazaƙa, ba wuya akwai wani tallafin da zai iya zuwa daga baya. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa na gode domin zarafin da ka bani, kika bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. So nake mu sani cewa akwai abubuwa da dama da za mu koya. Ba mu fara kankaran ita wannan Divi ba. Sannan kuma na tabbata idan ka iya amfani da Divi, to za ta kawo maka tuwo bisa teburinka. Sai mun sake haɗuwa a wata sabuwar darasin. Na gode.